Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Jama'a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Shari'a da Rayuwa. Shirin da ke zuwa muku daga nan sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Tozali TV International da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Bisa al'ada, a cikin shirin muna duba tambayoyi daga 1 zuwa 17 kan batutuwa da suka shafi addinin Musulunci, wanda kuma suna da alaƙa da addini da rayuwa ko kuma shari'a da rayuwa. Inda a wannan makon za mu yi duba ne kan amana a shari'a, kuma akwai tambayoyi da suke da alaƙa da wannan maudu'i na amana a shari'a ɗaiɗaiɗai har guda 17. Kuma kamar kullum, sunana Saifuddin Lawan Maɗaci da nake jagorantar gabatar da shirin a kowane mako kuma a daidai wannan lokaci, wanda tare da ni akwai malamin da muke gabatar da shirin, wanda shine yake amsa mana tambayoyi a cikin wannan zaure, wanda shine Malam, ko in ce Dr. Abdulsamad Filin Bugu, wanda shine malamin da yake amsa mana tambayoyi a cikin wannan zaure kamar yadda na ambata tun da farko. Malam, barkamu da kasancewa da kai a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, malam. Na'am, da fatan an shigo wannan zaure lafiya.
Alhamdulillah.
Na'am. To masu kallo da sauraron mu, kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in, bar mu je hutun rabin lokaci ko takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora, da fatan za a dakace mu.
Ina al'ummar Najeriya daga arewa zuwa kudancin Najeriya har ma da Afirka gaba ɗaya. Gidan talabijin na Tozali da ke kawo muku shirin Kallabi, shirin da muke duba batutuwan da suka shafi al'umma kai tsaye.
Daga ya gama yawo hotel, ya gama yawo da haka, sai ki ga ya ga shi to me yasa zai aure ta? Duk abin da dama yake kwaɗayi a cikin aure, in ya aure ta zai samu, ya riga ya gama samun shi.
Mu bi ƙa'idojin rayuwa da waɗanda addinanmu suka gindaya mana na girmama juna. Kin fahimta? In muka yi haka a zamantakewanmu, a hulɗanmu a waje, wajen gidajenmu, to sai ki ga an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Wanda muke kawo muku shi a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare, inda muke sake maimaita muku shirin kamar yadda kuka buƙata a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 2 na rana.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Ta masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kai tsaye za mu shiga cikin shirin. Malam, a karo na biyu barkamu da kasancewa da kai a cikin wannan zaure.
Yawa, barka ka dai.
Na'am. To malam, akwai tambayoyi ɗaiɗai har guda 17 kamar yadda muka ambata tun da farko, kuma wanda shirin namu, ko in ce tambayoyin namu, za su mayar da hankali ne kan tasirin amana a shari'a, wanda an san amana wani abu ne mai girman gaske, wanda idan zan iya tunawa, a fiyayyen halitta ana kiran shi da Aminullah, wato mai amana kenan, wanda kuma wannan ya nuna riƙon amanar da yake da ita ne yasa aka mai wannan laƙani da suna. To bari mu fara a gurguje da tambaya ta farko. Shin menene amana a addinin Musulunci?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wato shi amana babban abu ne a ainihin wato rayuwar musulmi, ba musulmi ba kawai. Duk bil'adama zai rayuwa babu amana, to rayuwarsa ba ta samu inganci ba. Ko al'umma ta ginu akan cin amana, to kaga babu albarka a cikinta. To shi kuma amana ma'ana wato wani nau'i ne na haƙƙi ko alhaki ko wani abu da akan danƙawa mutum don ko ya kiyaye ko ya aiwatar.
To idan ko an baiwa mutum wannan abu, musulunci yana horonsa da ya kiyaye. Shine Allah yake cewa, wato kuma yadda amana zuwa ga ahalinta. Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah yana umarnanku da kuma yadda amana zuwa ga ahalinsu. To wato idan kai an aminta da kai, aka baka amana, to ka riƙe amanan nan kuma ka maiwa da wanda ya baka amanan nan wato amanarsa.
Na'am. To tambayar mu ta biyu take cewa me yasa ma'anar ko kuma amana take daga cikin manyan nau'ikan da Allah ya ɗora wa ɗan adam?
Wato amana ita wata aba ce wacce wato tana da girma, aba ce babba, shi sa tana daga cikin manyan ainihin wato abubuwan da Allah ya wajabta wa mutane. To daga cikin amanan nan hadda na ibada ba. Kaga yanzu misali, ai a matsayinka na musulmi ko mumini, alƙawarin da ka ɗauka wa Allah shine na imani da ainihin kuma aiwatar da shi kansa imani. Idan mun tuna a wata ayar Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu udkhulu fi silmi kafata. Ya ce ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah da manzansa ranar lahira, ku shiga musulunci. Kaga kuna ciki fa. Wato cai kafatan, kafatan wasu malamai sukan fassara baki ɗaya. To amma ainihin wato za a fahimta za a ga wato kamar dai a ce da zuciya ɗaya. Kada ku rarraba zuciya, ku shiga musulunci da zuciya ɗaya. In ka ce kai musulmi ne, to kai ƙoƙari ka aiwatar da koyarwa ta musulunci. Shine mai yana daga cikin wannan riƙon amana. Amana kuma hadda na addini. Yanzu misali a cikin suratul mu'minun Allah ke wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Mu'minai su ne waɗanda suke kiyaye amanoninsu da alƙawuransu. To kaga mutum ya kamata ya kiyaye wannan a matsayinsa na musulmi.
To tambaya ta uku take cewa menene alaƙar imani da amana?
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la imana liman la amanata lahu. Wanda ba shi da amana bai cika mai imani. To idan mutum baya riƙon amana, ba cikakken mutum ba ne ma, ballantana a yi zancen ma. To shi sa ai yanzu yana daga cikin wato kalmomin da muke amfani da shi a harshenmu na Hausa. Akan cewa wani ai wancan ai mumini ne, ana nufin mutumin kirki. Mumini abin da ke nufi mutumin kirki, kuma kowa ya san mutumin kirki. Yana daga cikin wato sifofin mutumin kirki ya zamanto yana da amana. Idan ya yi magana, magana ɗaya yake yi. Dattijo shine mutumin kirki. To kaji.
To tambaya ta huɗu malam take cewa me yasa aka san fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da laƙabin Al-Amin, wato mai amana?
Wato shi idan shi shugaba yana siffantuwa da wasu sifofi, yana daga cikin siffar wato shugaba ya zamanto ya aminta a wajen mutane, su kuma mutane sun aminta da shi. To kaga wato shi ita rayuwar da kake gani ba Ba kara zube ba ce, a tsare take. Mutuna inda abin nan Annabi Isa yake cewa ya bani Isra'il inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taura wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Wato zuwan annabi a shirye yake. Akwai bisharan zuwansa tun kan ya zo. Akwai kuma halamomi wanda yake suna cikin littattafai na Attaura da Linjila, wanda ya zarfafa a cikin ilimi zai gansu. To amma shi mutum mai yawan son zuciya ne. Mai yawan son zuciya ne. Kamar abin sai zamanto kamar siyasa. Ko a ce ƙwallon abin nan team na bal. Kowa ƙungiyarsa yake karewa. To ana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da laƙabin Al'amin, wato mutum mai amana tun lokacin jahiliya. Sabida mutumin kirki ne, mutane sukan ba, hasali ma mutane sukan ba shi amanar su ya ajiye. In ka lura a cikin abin nan sirar da ake bayarwa ta ainihin wato tafiyar fitar annabi zuwa hijira. A yana daga cikin abin da ya bawa ƙaninsa Sayyidina Ali karamallahu wajhahu. Yana daga cikin abin da ya bashi yake cewa ga amanar wani ka ajiye masa kan su fita da shi da Sayyidina Abubakar alayhi. To mutum ne wanda yake wato mutane sun yarda da amincinsa tun kafin a bashi saƙon annabta. To kaga shi sa ba mutum ba ne da abin tuhuma. Sananne ne a cikin mutanensa. To kaga ba zai zo ya musu ya yaudare su ba. To abu ne wanda yake da hanya muke bi, sawu muke bi fa. Shi lamarin rayuwar nan da kake gani a zane yake. Kuma bakin alƙalami ya bushe. Sawu kawai muke bi.
Tambaya ta biyar take cewa menene hukuncin cin amana a musulunci?
Wato shi mai cin amana, Allah na cewa faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Kuma wato duk wanda ya aikata wani aiki ko da misalin ƙwayar zarra ne na alheri, na kirki, zai gan shi, kuma in ya saɓanin haka zai gan shi. To shi kuma maciyin amana yana ɓata al'amuransa a duniya da lahira. Yanzu mu dubi yadda, saboda yana ga cikin amana, ai shugabanci yana daga cikin manyan ainihin amanar da Allah yake ba mutane. To sai zamanto yanzu kuma baya ga haka akwai na yake ce amanar iyali da na walitaka da na matarayya. Ya ce abokiyar zamanka ai tana da haƙƙi a kanka kamar da kake da haƙƙi a kanta. To haka iyalinka ma suna da haƙƙi a kanka. To wannan amana da Allah ya baiwa mutane ita ce rayuwa. Saboda akan amana aka gini rayuwa. Ko da na addini ne ko na rayuwa. Saboda shi ya ƙunshi ba addini ba ne ba kawai, har da rayuwarmu ta yau da kullum. To idan ko ka ci amanar Allah, amana za ta ci ka ranar gobe alkiyama. Kuma a nan duniya ai akwai za a gabatar da kai ga kuliya. Kuma jama'a za su san ka. Kai ba mutumin kirki ba.
Na'am. To, malam, tambaya ta shida take cewa shin ibadu kamar sallah, wato azumi, zakka da kuma haji suna cikin suma amana?
Suna cikin amana. Saboda ai alkawari ka ɗauka wa Allah cewa za ka bauta masa.
To, yana daga cikin waɗannan wajiban da Allah ya ɗora wa mumini shine yayi wani allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa yu'tu zakat. Wa bil allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. So baya ga haka kuma ka zamanto kana bayar da zakka, kuma kana bayar da sadaka. To kaga duk waɗannan suna daga cikin amanar da mutum ya ɗaukar wa Allah na rayuwa. Zai yi su idan yana da abu da yanzu ginshiƙan musulunci a guda biyar. To shi ne mai iqamar sala wa ita'i zakka wa sawm Ramadan wa hajjil bait, baya ga ainihin kalmatin shahada. To kaga waɗannan duk suna daga cikin ginshiƙai na musulunci wanda yake mutum ya ɗau alkawari tsakaninsa da Allah zai gabatar daidai gwargwadon ikonsa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'a. Mutum kuma Allah ya ce ya halicce shi mai rauni ne. Mutum mai rauni ne. Saboda walhalu yau na neman rayuwa ko neman wata daraja takan sa wani lokacin mutum ya shagala. To kaga idan ya waiwayi Allah, ya dawo ya waiwayi Allah, ya tuba, Allah min ba'dihi la ghafur rahim.
Amin. To, malam, kafin mu je tambaya ta gaba, akwai buƙatar fayyacewa masu kallo da sauraron mu.
To.
Waɗannan ibadu za a iya cewa kamar azumi da sallah abubuwa ne da kowane mutum da ya balaga zai iya aiwatarwa ba tare ba ko ce ba za a taɓa ɗauke mai ba. Muddin ya alƙalami ya ɗori a kansa. Amma kaga kamar zakka da haji wasu ababe ne da sai wani lokaci ya kai ka ko kuma kana da arziki ko halin da za ka iya aiwatar da su.
Eh to.
Na'am.
To ai su duk waɗannan da fard ain ne ko ba gaskiya ba. Wato farilla wacce ta rataya akan mutum wanda ba mai ɗauke maka su. To amma akwai waɗanda kamar na dukiya da aikin haji, ai sai mai hali, man istata ilaihi sabil, sai wanda Allah ya bashi dama shine zai yi waɗannan. Amma akwai abubuwa na zakka misali na kyautayi da ake tsakankanin mutane. Hadisi ya zo cewa ko dariya kawai maƙocinka ko matarka ko ɗan uwanka ko abin nan, duk wani kyautayi ya shiga cikin zakka. Sabida Allah ni'ima, wato Allah ni'ima yake son bayansa da shi. Allah so ke sauƙaƙawa mutane wannan hanyar ta zuwa ga aljanna. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Ba mun saukan maka alqur'ani ba ne don mu wahal da kai. Irham man fil ard yarhamukum man fis sama. To zamanto wannan addinin sauƙi sauƙi yake nufi da mutane. Allah sauƙi yake nufi da mutane ba ƙunci ba. Eh, to shi sa duk la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗora mutum sai abin da zai iya. To kaga shi ibadun sallah da azumi ko su yanzu misali ai aka ce idan kana cikin hali na tafiya kai ƙasar, haka ƙasar daɗi ne da shi. Ka gani? To baya ga haka azumi, idan ba za ka iya yin azumi ba saboda hali na rashin lafiya ko na tafiya, Allah ya sauƙi, rukhsa ne na Allah, kawo sauƙi wanda za ka iya ajiyewa. Wanda kuma yake da wata cuta ta dindindin, to kaga sai dai ya ciyar. Wanda ake cewa terminal diseases wanda mutane ke fama da, kama daga ciwon ƙoda ko na huhu ko na hanta ko wani abu wanda yake yanzu kusan sun zama ruwan dare. Kana jin da ina zaka, amma yanzu da yake an yawaita kuma abubuwan kuma ilimi ya bayyana. Da idan mutum ya kamu da cuta ba iya gano me ke damunsa, Sai dai a alakanta shi da abin da aka sani, abin da ya bayyana na ilimi. Amma yanzu ilimi ya bayyana, ya yawaita, ana iya ganewa ga abin da ke damun wani, ga abin da ke damun wani. Haka ji an ce an yi wani dashen kaza, an yi wani dashen kaza, saboda yawaita na ilimi. To irin waɗannan mutanen sun kai manzalin da za su iya raunata da ainihin wato yin azumi, za su iya cutuwa. To kaga irin waɗannan mutanen, kaga su sai dai su ciyar.
Na to malam, da ka zo wannan ɓangare, akwai masu cuta irin ta olsa haka. Su ma suna daga cikin mutanen da za a iya cewa azumi bai zama musu wajibi ba saboda irin wannan matsala ta ita cutar olsa ɗin da take haifar musu?
Haka ne. Wato idan ulcer ka, ai hawan hawa ce ita ulcer. Idan ulcer ka ta kai munzalin da wato tana damunka, sabida wato kare ranka yana da amfani a gare ka kuma ga al'ummanka. Sabida ai baya ga azumi akwai ibadu da yawa da za ka yi. Yana daga ciki ci da iyalinka. Ila wasu da kai suke dogaro. In ka zo ka salwantar da rayuwarka, to kaga wani yanzu misali, Allah na tuba, wai hannun wani ba iba wani miya. Wato ka ji tsoron barin iyalinka a bayanka. Allah yake cewa a wata ayar, falyakhsha allazina, ana ayar ta kwanta, abin da yake nufi su masu rabon gado su tuna idan su ne suka bar ainihin wato yara raunana. Abubuwan da ke faruwa a bayan magidanci, wato yanzu ka bar iyalinka, za a ga aminanka ko dangi, za a ga duk sun yi watsi da su. To ka ku ga wato ka kare lafiyarka don ka kula da iyalinka, wannan abu ne mai muhimmancin gaske. Yasa idan ka ga wannan cutar za ta addabe ka, wanda ka ciyar. Ciyarwa azuminka ya zamanto ainihin ciyarwa. Wallazina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin. Duk waɗanda wato ba za su iya yin azumi ba, to su azuminsu shine ciyarwa, kuma shine mafi a'ala a gare ka, ga iyalinka, ga kuma al'ummarka.
Da ma addinin naka.
Da addinin naka. Saboda ai wala tulku bi aidikum ila tahluka, kada ku jefa kawunanku a cikin halaka, haka Allah ya ce. To shi sa ya kamata mutane su lura da wannan. Idan kana cikin wani hali na rashin lafiya, wallahi mutanen ana da sakaci sosai. A cikin tafsirin da muke watan azumi, akwai magana da na yi game da wani abin nan da ake yi a Kano na yan Hisba ke kawo mutanen da ba sa yin azumi. Tsokacin da na yi shine waɗannan abubuwa abu fa na ibada yanzu, musamman azumi. Azumi Allah ce yi wai nasa ne, nasa ne, kuma shine ke saka, shine ke sakayyar azumi. Yanzu ka iya tilasta wani azumi? Akwai mai tilasta wani azumi? Ka san da zai shiga da inda zai abin nan? Ba za ka sani ba. Shine Allah ce shi azumi fa nasa ne, saboda shi kaɗai san mai azumi, ko ba gaskiya ba? To kuma cewa ana kawo mutane saboda wasu za ga suna cikin wannan yanayi, amma dole su fito harkar su ta yau da kullum ta kasuwanci, dole su je su nemi abin da za su ci. To kaga sai a danko ka a cewa baka azumi ba. Shi mutum abin da Allah ya umarce mu da yi shine a yi wa'azi, a tunatar. Fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'min. To abin da Allah ya ce ai kenan, ai a tunatar, amma tirsasawa ba naka ba ne, saboda abu ne wanda yake tsakanin mutum da Allah. Imani tsakanin mutum ne da Allah, ba mai tursasawa. La ikraha fi din.
Na to a malam, afuwan dai, a ƙarƙashin wannan akwai mata da lalura ta kan kama su, ko ta haihuwa ko dai makamancin haka, sai su yi azumi ko kuma suna yi sai wannan abin Ya shigo tsakani, kaga dole sai sun ajiye azumi. Idan mace aka ce ta tara wajen misali azumin wajen wata 2 a kanta, shin ta yaya za a yi ta rama? Ciyarwa za ta yi ko kuma azumin nan na wata na shekara 2 nan, ko in ce na wata 2 nan na azumin nan za ta rinƙa yi ne duk sai ta rama su, ko kuma a'a akwai wani tsari da addini ya tanada domin ganin cewa ta iya rama waɗannan azumin ba tare da an samu wata matsala ba?
Eh, wato kaga mata wanda suke shayarwa da waɗanda suke cikin jini na biki, kaga wato wanka na abin nan, malamai sun tafi akan cewa ciyarwa ne. Saboda abu ne wanda yake ba mai yankewa ba ne nan take, yana ɗaukar lokaci. To aka ce za a tara wannan abun nan ɗin daga baya zai wahalar. Saboda shi kansa ciyarwan fa da kake gani, shi ma ibada ne babba. Na taɓa jin abin nan Malam Ja'far yana tsokaci akan wannan, cewa ce gaskiya ka san shi wato ilimi kullum yawaita yake. Da an tafi akan haka, amma ilimi ya bayyana da yawa wanda yake yawanci yanzu abin da ya fi dacewa shine wato waɗanda su nasu yake ɗaukar lokaci sosai, kamar mace mai ciki ko mai shayarwa, duk sai dai a ciyar a wannan gefen. Insha Allah.
To idan ta yi dakon fa zuwa wani, misali wani ya ci karo da wani.
Ai ba zancen dako in aka yi zancen ciyarwa.
Na'am, abin da nake nufi, ita bata fahimci cewa za ta iya ciyarwa ba. Misali sai wani ya zo ya
Sai ta ciyar, sai ta ciyar.
Na'am.
Sai ta ciyar kawai.
Na'am. To.
Ciyar wannan kuma abincin wuni ne ko? Za ka baiwa mutum na wanda yake gama garin abincin da ake ci. Addinin nan fa sauƙi ne da shi aina.
Gaskiya.
Wallahi yassir wala ta'assir. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku sauƙaƙa kada ku ƙuntata wa mutane. Kuma a wani hadisin yake cewa lan yashadda dina ahadan illa ghalaba. Duk wanda ya tsananta a wannan addinin, to addini zai gallabe shi. Wallahi sai ya buwaye ka. Saboda addini baya hana mutane rayuwa. Ba zo ba ne ya hana mutane rayuwa. Sai ga wasu wai don son Allah ko son Annabi kuma yana kai su ga ƙin wasu. To kaga wato an je abin nan me ake gyaran gira an rasa ido. Saboda abin da Allah da Annabi suke koyarwa shine wato ku zamanto mutanen kirki, ku zauna da mutane lafiya. Rayuwarku ta inganta kuma ku samu wato zamantakewa mai amfani wanda yake wato kuna zama ta jin daɗi da zaman lafiya. Saboda addinin kuma ku samu sauƙi wajen yin addinin naku. Amma sai zamanto wai kai fahimtar ka da Allah da Annabi kuma wai ƙin wasu ne. To gaskiya akwai alamar tambaya. Ka binciki fahimtar ka gaskiya. Saboda wannan addinin da kake ganin sa la darar wala dirar, babu cuta a ciki, babu cutarwa. Wanda ya ɗauko wannan ɗauko da zafi ya kai bakinsa. To shine halin da muke ciki yanzu, mutane kowa ya tashi da irin tasa fassarar, ya ce wai kaza da kaza za a zo a gina wata daula wanda yake 'yan daba ne za su shugabanci daula. To kai kaga me kenan ake ciki?
An yi ba a yi ba.
To kaga akwai matsala.
To masu kallo da sauraron mu, shirin wato Shari'a da Rayuwa ne ke zuwa muku a daidai wannan lokaci kai tsaye daga nan sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Tozali TV International da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da yake amsa tambayoyi da kuka aiko ko kuma waɗanda wasu daga cikin wato bayan Allah suka aiko domin wato yi musu fashin baki da ƙarin haske kan abubuwan da tambayoyin suka ƙunsa da kuma ƙara musu sani da ma fahimtar Inda addini ya dosa. A daidai wannan lokaci za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, da fatan za a dakace mu.
Ina 'yan kwalisa masu son ado? Shirin kwalliyar zamani shine da muke bayyana muku yadda 'yan kwalisa ke yin kwalliyar ta zamani, inda muke fayyace muku dabaru daban-daban kama daga yin kamshi, sa kaya da kwalliya. Ku ci gaba da kasancewa da mu da ƙarfe 5:30 na kowace yammacin Litinin da kuma maimaicin sa daga ƙarfe 2 na ranar Talata. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu ake tare da kafar yaɗa labarai ta Tozali TV International da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Shari'a da Rayuwa ne ke zuwa muku a daidai wannan lokaci daga nan sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Tozali TV International da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma shirin muna wato gabatar da shi ne tare da Dr. Abdulsamad Filin Bugu, wanda shi ne malamin da yake amsa mana tambayoyi a cikin wannan zaure ɗaya bayan ɗaya, inda yanzu kuma shirin zai ɗora. Malam, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Barkanka.
Na'am. To malam, a gurguje za mu ɗora a cikin shirin, inda kuma za mu fara da tambaya ta bakwai, wanda take bayyana cewa menene mahimmancin amana a kasuwanci da kuma harkokin kuɗi?
Allah yana cewa a aya wacce ta fi tsayi a Alkur'ani shine ya magana akan wato ainihin mu'amala ta kasuwanci. Ce ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubu. Ya ce ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, idan za ku yi mu'amala ta bashi zuwa wani lokaci mai tsawo, to ku rubuta shi. Ya zamanto akwai shaida a tsakani. Shine Allah ya ce to a rubuta, sabida kada mantuwa ko wata takaddama ta zo a ce ai ga kaza ne, wannan ya ce ai ni ka, a'a, Allah ce a rubuta idan za ku wannan mu'amalar. Amma idan ciniki ne na kai tsaye, wannan Allah ya ce ba sai a rubuta ba, kada ɓatawa mutane Mutane lokaci.
lokaci.
Idan kuma misali za ka ba da jingina ne, to ka bayar, sai a karɓi jingina. To amma idan ma ba ita kanta jinginar, Allah ya ce idan akwai aminci, ya ce fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi tumina amanatahu walyattaqillaha rabba. Ya ce idan akwai aminci a tsakaninku, misali a ce abokai ne ko maƙota, wai akwai aminci, to Allah ya ce to kai da aka baiwa amana, to ka mayar da amana, ka ji tsoron Allah, ka mayar da shi ma'abocin amana amanarsa, ka mayar da ita. To haka abin nan, annabi kuma yana cewa la imana liman la amana lahu. Wanda ba shi da amana ba mutum ba ne, ba mutumin kirki ba ne gaskiya. Imaninsa bai cika ba. Kuma harkar kasuwanci ana ƙulla shi ne ta hanyar, yawanci ta hanyar amana. Yanzu ka je kasuwanninmu za ka tarar yawanci akan yi ma harkar kasuwancin ma ba sai kaya za ka bayar kawai, wasu kayan za a baka, daga baya ka kawo kuɗin, saboda aminci, an aminta da kai. Rayuwa ba ta, to yanzu misali dubi dai yadda iyaye ke ji da 'ya'yansu mata. Man Saifuddin, yadda iyaye musamman maza suke tarairayan 'ya'yansu mata. A ce ya gama wahalhalun da ita na goyo da shayarwa da primary da secondary da jami'a, ya ɗauka ya baka. Ai aminci ne zai kawo haka. In ba shi ba, ya za mutum ya ɗau mutum ya baka, ku je ku zauna tare? Saboda aminci, ya aminta da kai, shi sa ya ɗau 'yarsa ya baka. To kai kuma ka kula da amanar da aka baka, ka tsare Amanar da aka baka.
Na'am. To tambaya da ta takwas, malam, take cewa me yasa ake ɗaukan shugabanci a matsayin amana?
Shugabanci yana daga cikin manyan wato amanar da Allah ya ɗora wa mutane. Wato saboda shi shugaba ai wato shine zai gudanar da rayuwar mutane. Alhakinsa ne ya gudanar da ainihin rayuwar mutane, kama daga tsaronsu na rayukansu da dukiyoyinsu da kuma ainihin wato zamantakewarsu. Duk wannan haƙƙi ne da ya rataya akan shugaba. Ka ga ba ƙaramin abu ba ne. Shine wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, Abu Zar yake cewa shi wato shugabanci babban abu ne, saboda zai zamo abun kunya da nadama a ranar gobe alƙiyama ga wanda bai ainihin sauke wannan nauyin ba. Saboda shugabanci ba kanka kakewa ba. It's a responsibility. Jiya nake karantawa, gimbiya mai jiran gado a ƙasar Norway, na jin Norway, tana layi na jiran dashe na ko huhu ne. Tana sanye da ina wannan abin nan kwaron da ake sawa na abin nan na huci.
Oxygen.
Oxygen. Tana yawo da shi. Ita ce fa mai jiran gado fa. Mulkin ƙasa ba ta local government ba da irin sarakunan da wa ce wa sarki ƙarƙashin local government yake. Ka fahimta? Ƙasar ce gaba ɗaya fa. To sabida me bata isa kuma ba a tsallake wani abata. Dole sai ta bi layi a matsayinta na 'yan ƙasa, saboda ai mutane kake shugabanta. Kaga wannan shine shugabanci. Mai jiran gado fa, gimbiya fa mai jiran gado wacce za ta gaji sarautar ƙasar, 'yar sarki ba ma abin, ita ke jiran gado, ita ce za ta hau sarautar, amma tana bin layi na ainihin transplant, sabida babu wani fifiko a can. Shi kuma shugaba shi ya fi kiyayewa da haƙoƙin mutane, saboda yana gudun a ce ya zalunce su. A nan duniya fa kenan muke gani a wasu ƙasashen waɗanda ba ma alƙiblan mu ɗaya ba, amma sabida amana ta mulki suke yin wannan. To kaga wannan babban abin koyi. To idan da za mu riƙi irin wannan halayen, to wallahi da mun zauna lafiya. Da wannan ta'addancin wallahi mun rabu da shi. In dai za a riƙe amana ta mutane da mutuncin mutane, a tsare dukiyoyinsu, ba a cuce su ba, a yi mulki cikin adalci, to wallahi to za a zauna lafiya. In ko ka ga saɓanin haka, to ba a kwatanta adalci. Shi kuma shugabanci, kullukum ra'in kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowa yana da irin nasa shugabanci. Yanzu sai ka samu mutum an ɗauke shi aiki local government ko jiha, yana zaune gida yana wasu surutai na banza na siyasa, amma wai shi yana zargin wai wani shugaba yana zalunci. Kai ko gashi nan kai baka tafi ofis ba, kai baka ɗau wannan cewa zalunci ba ne, wanda yake dukiyar mutane kai ma za a ɗauka a baka. To kaga haka shi al'amuran suke. Sai ga mutum wai laifi tudu ne. Idan ka hau naka sai ka rinka hango na wasu. To haka dole sai mun tsaya mu duka, kowannenmu yana da nasa abin da zai yi na ci gaban wannan al'ummar. Ba ka jiran wani. Yaushe ne muke zancen ci gaban da aka samu a Kano na abin nan, sai zancen ilimi kuma ya taso. Makarantun da muka yi za ka tarar da sun wargaje, sun babu abin nan, duk sun lalace. To ka ga ilimi shine gaban komai. Akan ilimi ake ɗora komai.
To sai na lura cewa wato mu yau yawan lokaci komai sai mu ce gwamnati ce za ta zo ta yi. Kai kuma baka ɗauki abin gwamnati wai naka ba ne. Abin gwamnati tana yi ne don amfanin jama'a. Idan baka ɗauka wannan abin naka ba ne, ka tsare shi, ka wulaƙanta shi, to kaga kai ne kai asara. Za ka samu idan ka je kudancin ƙasar nan, sai ka samu al'ummu ne suke tattaruwa su yi toto. Su waɗanda suka je NYSC a kudancin ƙasa za su baka labari. In sun je, sai su communities ɗin su ne za su tarbe su, su ba su masauki, su yi waye da sauransu. Saboda aiki ne na jama'a suke haɗuwa su yi. Mu ma ya kamata yanzu a rinƙa samun irin waɗannan abubuwa, mutane su rinƙa kishin unguwanninsu da makarantunsu da 'ya'yansu kafin ma wani kai kuma ya zo ya dafa maka. To kaga yanzu matsalar da aka samu ta yawaitar private education ɗin nan, sai ga kuma makarantun gwamnati ma ba a kula da su. Saboda waɗanda ke da halin da za su kula da makarantun gwamnatin, su kuma sun karkatar da 'ya'yansu zuwa ga ainihin wanda yake dole sai mun tsaya mun gyara al'ummar nan tamu. Ba wanda zai mana, sai mun tsaya mu yi. Insha Allah.
Na'am. To, Malam, ya za ka kwatanta shugabanci a yanzu da shugabanci irin na sahabbai ma, kar a je na fiyayyen halitta, wanda za a iya cewa wannan shine ƙarshe ma, na baya-bayan nan na sahabbai irin su Sayyidina Umar, Abubakar, Aliyu, Usman, da dai su Mu'awiya da dai sauransu.
Gaskiya ne, wato waɗannan wato yawanci akan ɗabbaka ainihin wato shi ainihin wato shugabancin da Sayyidina Umar ya yi, saboda wato damar da ya samu da ya amfani da ita, da kuma ainihin wato adalci da ya kwatanta. Amma maganar gaskiya shine, tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Kaga waɗannan al'umma ne da suka gabata. Abin da suka yi ladan yana gare su, kai kuma abin da za ka yi, kai kuma ladan ka ne zai zo maka. Abin da ake faɗa shine yawanci muna isha, wato waɗannan su ne wato ainihin madubanmu. Amma lima taquluna ma la taf'alun? Muna cewa wane yayi kaza, to kai me kai? Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Kamar yadda muka dubi abin nan, tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake ce masa Al-Amin. To kai ma Al-Amin din ne ko kana koyi da Al-Amin? Wannan umarni ne daga Allah yake cewa kuna da abin koyi game da ainihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Son Annabi shine koyi da shi. Na me? Na kyautatawa mutane. Da ainihin amanar da aka baka, na iyalinka ne, na maƙotanka ne, na abokan mu'amalanka ne, duk ka riƙe, ba ka cuci kowa ba. To kaga wannan shine babban koyi da Annabi da ainihin su sahabbai waɗanda yake su ne ainihin wato magabatanmu a wannan lamari.
Na'am. To, Malam, tambaya ta tara ta ce, waɗanne siffofi ne suka kamata a shugaba ya ɗamfara a kansu wajen sauke wato amanar shugabancin da aka ɗora masa a kai?
Labudda shi wato wanda yake neman shugabanci ya zamanto yana da amana kuma da ƙwarewa. Ya zamanto yana son ainihin wato ci gaban al'ummarsa. To amma duk wannan sai ya zamanto yana da sani. Mu dubi a cikin Suratu Yusuf yake cewa ij'alni ala khaza'inil ard inni hafizun alim. Yace ka sanya ni a kan wato taskoki na ƙasa, saboda ni mutum ne mai kiyaye amana kuma ni masani ne. To sai ya wato kana da amana kuma ya zamanto kana da sani. Kaga yanzu muna yawan zargin 'yan siyasa. Amma wallahi da za a haɗa ka da mutane ko mutum 10 aka haɗa ka da su, wallahi sai sun gagare ka. So wato Ita siyasa nan da kake gani, ita ma wata specialty ce, wata specialization ce, wadda idan ba gogewa kai da ita ba, wallahi mu'amala da mutane. Ni na san fasan da lokacin da local government fa, sai ga chairman fa ya yi wata bai shigo gidansa. Mutane ne ke zuwa su kwanta ƙofar gidansa saboda ba a ganin sa. Ƙofar gidan a cike suke da mutane, musamman na ƙauyukanmu. Akwai Bebeji, ƙauyen wato ita gyatumar tamu. In ka je sai ka tarar da gidan ciyaman mutane a kwakwance suna jiran ciyaman, kowa da irin buƙatarsa. An ɗauka wai local government guri na rabawa mutane kuɗi. To ka ko ga ya za a yi mutane aiki? To shine ainihin wato wannan duk abubuwan na gani lokaci ne. Bashir Tofa littafinsa da ya wato yake cewa Tunaninka Kamanninka, wannan yanayin da muke ciki ai ainihin wato shine zalika mablaghun min al-ilm. Ainihin wato ilimin mu kenan, exposure din mu kenan. Nan gaba za ka samu exposure mu kuma ya yawaita, wannan abubuwan an rarrage. Maimakon a rinka bin shugaba ya baka wani abu, za ka fi son a ce ya yi wa al'umma aiki, sabida maslahar al'umma ta fi taka. Kowaye kai yanzu duk abin da za ka gina, zuriyanka za su iya salwantar da shi. Amma idan an gina al'umma, za ka ga makaranta mai kyau, a zamanto waɗanda suka yi karatu suna samun ayyukan yi, ko za ka ga ainihin wato zuri'arka ba za su wahala ba. Amma duk abin da ka tara musu, idan yanzu misali tafi da gida kawai, gidan da ka gina yanzu misali na biliyan 10, to ainihin chandelier da ka saka na miliyan 100 a ciki, to don Allah idan babu kai, wa zai iya gudanar da gidan?
Ba zai yi.
Injin borehole da wannan me ake ce masa mekano ɗin nan, mashin na ban wuta ɗin nan da waye da sauransu, sai babban mutum zai iya gudanar da wannan abu. Amma idan ka tarbiyyantar da yara, idan ka gina al'umman, ka gina jihar ku, ko ka gina ƙasar ku, aka samu idan babu kai rayuwa za ta ci gaba, rayuwa za ta inganta.
Na'am. To, Malam, tambaya ta 10 take cewa ta yaya amana take bayyana a cikin iyali?
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Shine dukkaninku wato shugabanni ne, kowannenku an ba ku abin shugabanci kuma kowannenku za a tambaye shi. Yanzu misali, ai Allah na cewa ku anfusakum wa ahlikum nar. Yake cewa ku kiyaye kawunanku da iyalinku daga shiga wuta. Shine wani masani yake cewa ai allimuhum wa adibuhum wa quduhum ila ta'atillah. Yace shine ka koyar da su, ka tarbiyyantar da su, kuma ka koyar da su zuwa ga ainihin da'a, wato ka ɗabi'antar da su ta da'a zuwa ga da'a ga Allah da manzansa. To shine haƙƙin da ya rataya a wuyanka a matsayin wato shugaban gidanka. Su kuma yara Allah ya ɗora musu nauyin mai su girmama iyayensu. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. To akwai wata wawu da ake amfani da ita, ake ce mata wawul musharaka. Wato Allah baya tashriki da kansa, amma da aka zo kan iyaye sai Allah ya haɗa iyaye da kansa, ya ce anishkur li wal walidayk. Allah ya ce ka gode min kuma ka gode wa mai iyayenka. Kuma ina ji a cikin surar Isra ne Allah yake cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana. Kaga wawul musharaka ta sake bayyana. Yace Allah ya hukunta kada ku bauta wani face shi, kuma ku kyautata wa iyayenku.
Imma yablughanna indaka al-kibar, idan da za su tsufa tare da kai, ahaduhuma, ɗayansu, aw kilahuma, ko dukkansu, wala taqul lahuma uff, kada ka yi musu zance na tar, kada ka yi musu zance na ɓatanci. Qul lahuma qawlan karima, ka yi musu magana ta girmamawa. Wahfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma, ka kaskantar da kai zuwa gare su. Wa qul rabbi irhamhuma, kai musu addu'a, ka ce Allah kai musu rahama, kama rabbayani saghira. Rabbi irham liwalidina warhamhuma kama rabbawna saghara. To iyaye wato duk wanda ya rasa su ya rasa rabin rayuwa. Sabida duk mutumin duniya da ka sani akwai wanda yake so ya alfahari da shi. Yau iyayenka sun tarbiyyantar da kai, ka zama mutum, so kake su ga abin da su girbi abin da suka shuka. Ko da ba za ka yi musu komai ba, su yi alfahari da kai.
To, malam, tambaya ta 11 take cewa ta yaya wato ilimi yake kasancewa amana?
Ilimi, akwai ayan nan da Allah yake cewa Allah, alƙawarin da Allah ya da Bani Isra'il. La tubayyinunahu lin-nas wa la taktumuna. Yace ilimin da Allah ya ba su na littafi, yace a bayyanarwa da mutane, kada a ɓoye. To shine amana na ilimi. Ilimi a bayyanar da shi zuwa ga mutane. Yau idan Allah ilimi ya baka, shine a suratul Bakara Allah yake cewa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Shi mumini abinda Allah ya bashi na ilimi ma yana ciyarwa. Yanzu ba amanar ilimi bane yasa yau aka gadan mana da wannan addini. To haka shi lamarin ilimi ke, saboda mai yau za ga mutane suna ta hidima akan ilimi domin liwaji Allah, domin neman yardar Allah. Wannan shine amanar ilimi. Yana daga cikin babban amanar ilimi kuma shine daraja da buwaya ta Imam Darul Hijra, Imam Malik. Ana danganta da wannan kalmar da yake cewa la adri, ce ban sani. Kaga ko shine babban mataki na ilimi. Sai baka san abu ba za ka nema wato ka sani. Kuma idan baka san abu kada ka ainihin wato jefa mutane a cikin duhu saboda mai girman kai. Wa kullu fawqa zai ilmin alimun. Ba za ka zama ba wanda ya tattara dukkan ilimi.
Na'am. To, malam, tambaya ta 12 take cewa me yasa aikin alƙalanci da shari'a yake kasancewa ɗaya daga cikin manyan amanoni?
Wato saboda su alƙalai kaga suke hukuncin wato akan mai mutuncin mutane da akan dukiyar mutane da kuma ainihin rayukan mutane. Allah kuma yana cewa wa iza hakamtum bainan nas anta yake cewa idan za ku yi hukunci a tsakankanin mutane to ku yi adalci. Wa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba, idan an neme ku da ku yi hukunci to ku yi adalci. Ko da wannan zai zamanto wato ainihin dan uwanku ne aka ce ku yi, to ku yi adalci. To kuma annabi ya cewa kuda thalath, yake cewa wai alƙalai kashi uku ne. Kashi ɗaya ne kawai zai shiga aljanna, kashi biyu a cikin wuta za su kasance. Saboda wato muhimmancin wato ainihin wato alƙalanci. Saboda shi alƙalanci ai wato sifa ne na Ubangiji, hukunci. To yau Allah ya ɗora ka akan wannan matsayin, to kaga dole ka babban amana ne.
Tambayar mu ta gaba, malam, take cewa wai shin ta 13 take cewa menene matsayin amana a fiƙihu Da musulunci da kuma mu'amaloli.
Wato kaga akwai amana a cikin iyalinka, akwai amana a addininka, akwai amana a harkarka ta kasuwanci, akwai amana ga zamantakewarka ta aure, akwai amana ta ainihin wato shugabanci da za a ɗora maka. Duk waɗannan kaga duk amanoni ne, kowanne da ainihin wato haƙƙinsa wanda yake dole mutum ya tsare. Wallazina hum ala salawatihim yuhafizun, wallazina hum bi ahdihim ra'un. To wato masu ainihin kiyayewa da ainihin alƙawurransu, da amanatihim wa ahdihim ra'un, da amanoninsu da ainihin wato alƙawurransu suna kiyayewa. To kaga kamar wannan da muka ambata na hadisin kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kai yanzu ai shugaba ne a gidanka. Dole ka tsare ainihin mutuncin iyalinka, ka kiyaye su, kuma ka ainihin sauke nauyin da Allah ya ɗora maka na kula da su. Haka zalika a shugabanci.
To ana a gurguje saboda yanayi na lokaci na ga yana hararar mu. A tambayar mu ta 14 ta bayyana cewa ta yaya amana take shafar waƙafi, sadaka da dukiyar jama'a?
Kasan akan danƙa wa mutane wannan amanar ta imma mutum ya baka ajiya ko kuma mu'amala ta kasuwanci ta haɗa ko ya zamanto akwai dukiyarsa a hannunka. Shine Allah yake cewa to ka maiwa da wanda ainihin ya baka amana kamar masa. To waƙafi kaga kamar wannan da ake yi, mutum ya ainihin ware wata dukiya sabida ainihin wato gudanar da shi saboda Allah, kaga amana ne shi ma. To za a danƙa wa mutane su zamanto wato suna gudanar da shi har bayan ran mutum. To kaga duk waɗannan amanoni ne da ake baiwa mutane, wanda yake amana ce ta Allah, wanda ya kamata mutane su wanzar da su kuma su aiwatar da ainihin abin da aka ɗora musu, su sauke nauyin nan da aka ba su.
Na'am. To tambaya ta 15 take cewa menene taɓa babbar alamar ɓacewar amana a cikin al'umma?
Shine ainihin wato a danƙa wa mutane wato muƙaman da ba su cancanta ba. To kaga ai shi wato shugabanci akan ɗora wanda yake da sani ne da kuma amana. Me ya sani? Cancanta. To idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka wayi gari rayuwa ta zama haka, ya ce to ku tsamayi tashin alƙiyama. Imma alƙiyama lahira ko ta duniya. Zahar fasad fil barr wal bahr bima kasabat aydin nas. Yanzu halin da muke ciki ai rashin amana ce ta kai mu ga haka. Wanda aka danka wa shugabanci baya riƙon amana. Shi kuma lebura in ka bashi shi ma amana, shi ma ya ci. To wato sai zamanto wato muna cutan kawunanmu da kanmu. Allazina nasullah fa ansahum anfusahum. Mun manta da ainihin umarni da dokokin Allah tsakaninmu, sai zamanto Allah ya sa muka manta da kawunanmu. Cewar me idan kamata din to da abinda muke ciki kenan. Ka cuci wannan, wancan kuma ya cuce ka. To sai zama kamar circle. To yasa rayuwa ta gurɓace.
To masu kallon sauraron mu, a gurguje duka duka anan ne za mu dakata a cikin shirin ko wato sallama da ku dai ba za mu samu damar malam yayi ba saboda yanayi ya cin mana, har ma mun kusa mu wato zarce iya lokacin da aka ɗiba wa shirin. Yanzu a madadin babban malamin namu da muke gabatar da shirin tare, Dr. Abdulsamad Filin Bugu, sai kuma wanda ya tace shirin, Abubakar Hussein Kidanda. Abdulhadi Turaki Aliyu ne ya sarrafa na'ura. Ni da na shirya shirin na gabatar, sunana Saifuddin Lawan Maɗaci, nake cewa mu kasance da ku a wani makon. Bisalam, ku huta lafiya.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.